Wai ko kun san asalin garin Madrid garin Musulmai ne, kuma an samo kalmar Madrid ne daga kogi mai gudana? Yes, garin Madrid garin Musulmai ne, an samo kuma kalmar Madrid daga kogi mai gudana. A shekarar 711 miladiya, wato AD, dakarun Larabawa da Barbar sun zo daga arewacin Afirka wanda ake kira da Moors, wanda Turawa suke kira da Moors. Wato Moors, in aka ce Moors ya haɗa da ƙasashe biyar ne: Libya, Tunisia, Algeria, Morocco da kuma Mauritania. Dakarun Larabawa sun tsallaka inda suka mamaye Iberian Peninsula. A cikinsu ne aka samu waɗanda suka yada zango a garin Madrid. Sai dai wannan lokacin ba Madrid ake kiran garin ba, ko kuma ba su sa wa garin suna Madrid ba, tunda su suka ƙirƙiri garin kuma su suka raɗa wa garin suna. Sun raɗa masa suna ne Meret, wato kogi mai gudana. Ma'anan Meret shine kogi mai gudana a yaren Larabci a wannan lokacin. Sun mamaye Iberian Peninsula inda Spain da Portugal suke a halin yanzu. Sun kakkafa daulolin Musulunci masu ƙarfin gaske, a ciki har da Andalus wacce ake kira da Al-Andalus, wacce ta ɗauki tsawon ƙarni tana mulki a ƙasar ta Iberian Peninsula, Spain da Portugal a halin yanzu kenan. Ƙarshen ƙarni na tara ne, wajejen shekarar 860 zuwa shekarar 880, wani babban dakare da ake kira da Amir Muhammad na Cordoba ya gina wata babbar katafariyar katanga wacce ake kira da suna Alcazar a gefen wannan kogi da ake kira Manzanares. Wannan katanga ta zama wata tushen koyar aikin soja wacce ake kira da Meret Mejret. Wannan kalmar Meret an samo ta ne daga kalmar kogi mai gudana ko kuma ruwa mai gudana a harshen Larabci a wannan lokacin. A lokacin Larabawa, Meret ta ci gaba da ci gaba ta fannin manya-manyan gine-gine, masallatai da manya-manyan banɗakunan wanka, hammams kenan, da kuma manya-manyan tsaftataccen tituna da ma wasu abubuwa na ƙayata gari. Harkar noma, sun kawo tsarin ilimin lissafi da fasaha da harsunan yarukan duniya, musamman Larabci, wanda har yanzu ya bar kalmomi a cikin yaren Sifaniyanci wanda kuma ake amfani da shi. Yaren Sifaniyanci yana a aron kalma ta Larabci sama da 4,000 a halin yanzu, wanda kuma ana amfani da shi a cikin yaren na Sifaniyanci. Sai a shekarar 1805 ne Sarkin Castilla mai suna Alfonso ya karɓe Meret daga a mulkin Musulunci zuwa mulkin Kiristanci. Tun daga nan ne kuma sunan Meret ya canza zuwa Madrid, kuma ta ci gaba da bunƙasa ne a ƙarƙashin mulkin Kiristanci har zuwa wannan lokaci. Sai dai har yanzu idan ka shiga garin na Madrid za ka tabbatar da cewa Larabawa sun taɓa wanzuwa ko kuma zama a gurin, kasancewar yanayin gine-gine irin na Larabawa da irin fasalin tituna irin na tsarin Musulunci. Daga cikin gine-ginen da za su tabbatar maka da cewa Larabawa sun taɓa wanzuwa a gurin akwai Plaza de la Villa da irin Casa Arabi, dukkaninsu gine-gine ne na tsari irin na Larabawa wanda kuma Larabawan su suka gina su a wannan lokaci. Bugu da ƙari kuma yaren Sifaniyanci ya yi aron kalmomi sama da 4,000 kamar yadda na gaya muku a baya, wanda har yanzu ana ci gaba da amfani da wannan kalmomin kamar su alzaituna, zaitun, almuhada, matashi kenan, alkalid, magajin gari da dai sauransu. Idan ka shigo cikin Spain ka ji yanayin yaren Spain, tun daga nan za ka tabbatar da cewa tabbas a cikin wannan yare akwai kalmomin Larabci ba ma ɗaya ba, bila adadin a cikin wannan yare. Garin na Madrid ya shahara da wasu manya-manyan abubuwa wanda duniya ma tana ji da su, kamar irin fadar mulkin ƙasar Royal Palace of Madrid ko kuma Palacio Real de Madrid. Ita ce fada mafi girma a gaba ɗaya nahiyar Turai, kuma an kwafi wannan babban ginin ne na Alcazar wanda Larabawa suka gina tun a zamanin da. Fadar tana ɗauke da ɗakuna 3,000 cike da kayan tarihi da zane-zanen mutanen da da kayan yaƙin mutanen da. Kuma har yanzu ana amfani da fadar wajen gudanar da tarukan gwamnati ko kuma bikin ƙasa a cikin fadar kenan. Prado Museum ko kuma Museo de Prado a yaren Sifaniyanci kenan shine babban gidan tarihi na ƙasar wanda shi ma yana cikin garin Madrid a halin yanzu. Wannan katafaren gidan tarihi an kafa shi ne a shekarar 1819 kenan, yana ɗauke da manya-manyan zanen duniya fiye da 35,000. An gina shi ne don ajiyar littattafan tarihi da zane-zanen duniya. Filin wasan ƙwallon ƙafa na Santiago Bernabeu, wannan ba wai iya stadium ne wanda Real Madrid take taƙama da shi ba, ya zama wata cibiyar ƙwallon ƙafa ne na duniya. Wannan filin wasa yana ɗaya daga cikin filayen wasan da suke da matuƙar girma, yana ɗaukar mutane sama da 81,000. An yi masa gyara, renovating kenan, inda aka yi rufin samansa a ɗan kwanakin nan, an kuma sanya allon fasaha na duniya. Ƙungiyar Real Madrid dai tana ɗaya daga cikin ƙungiyar da take da yawan supporter, wanda take da yawan supporters a kowane nahiya. Kusan Real Madrid tana da supporters, ko kuma mu ce kusan kowace ƙasa ma Real Madrid tana da supporters. Plaza Mir wannan guri ne wanda ya kasance tsohon guri ne da kasuwa da gurin da ake yanke hukunci da gurin da ake wasan kwaikwayo da bukukuwan al'ada a tsohuwar Madrid, wato Meret a wancan lokacin kenan. A yau gun ya kasance gurin yawon shaƙatawa, cin abinci, ɗauke-ɗauken hotuna, sannan yana da gine-gine masu ƙayatarwa kuma masu tarihi wanda suka kai kusan shekara 400 a gurin kenan. Wannan shine ɗan takaitaccen tarihin birnin Meret a wancan lokacin, wanda a wannan lokaci ake kira da Madrid, wanda kuma a wancan lokacin ya shahara da addinin Musulunci da al'adun Larabawa. A wannan lokaci kuma ya shahara da addinin Kiristanci ne da al'adun Turawa. Ɗan uwa, wannan in shine farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da videos ɗinmu da labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.